Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
White Blood Media gaishe da ku, tashar zamani ta YouTube na watan bari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza, wanda ni Khadija Hassan nake karanta mu. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji washe gari Fahima ta tashi ta aikace aikacenta ta tafi. Tana fere dankalin Turawa, mominta ta shigo kicin ɗin, ta risina ta gaishe ta, ta amsa mata tare da cewa da ita, "Ya jikin abban naki?" Ɗagowa ta yi ta yi dariya ta ce, "Allah momi, na manta ma da abba na ba shi da lafiya." Daƙuwa ta jefa mata ta ce, "Ka ji wuya, mijinki ba shi da lafiya amma kika iya manta ko?" Kallon momi ta yi tana kunshe dariya ta ce, "Au, ashe fa mijina ne ko? Ha ha, su miji manya." Duka momi ta kaiwa bakinta ta ce, "Za ki ci gidanku fa Fahima wallahi. Oya, je ki yi wanka, na ga 9 ta wuce, ku je ku dubo shi ke da Hajiya." Fita ta yi da sauri ta shiga ɗakin Hajiyan, ta faɗa bathroom ta yi wanka ta fito, ta sanya kayanta, ba ta damu da kwalliya ba ita. Saboda haka fauda kawai ta shafa ta fito. Lokacin har an haɗa kayan abinci, ita kaɗai Hajiyan take jira. Tana fitowa ta miƙe suka tafi. Direban yana jan su. Tsakanin gidan da asibiti da 'yar tazara, don haka suka ɗan ɓata lokaci. Suna zuwa suka fito suka hangi Alhaji Khalid ya fito daga ɗakin. Saboda haka suka nufe shi, shi ma nufosu ya yi yana murmushi, ya karɓi kayan hannun Fahima tare da janta jikin shi ya ce, "Baby ta abbanta, yau dai abbanki ya yi fushi tun jiya da ya farka yake neman ki, sai yanzu kika ga damar zuwa ki gan shi ko?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "To ba ku ne ba ku zo da ni ba, kuma ni mantawa na yi, da ta na zo jiya." Murmushi yana jinjina ƙuruciyar yarinya, girman jikinta yasa ake mata kallon wata mai wayo, amma daga yanayin kalamanta ka san ɗanya ce shakaf. Habiballah zai sha fama da wata, wannan raino kawai aka basa. Buɗe ƙofar dadinta ya yi, suka shiga ɗakin. Yana zaune saman gadon, idonsa a lamshe da alamar tunani yake yi. Ya rame sosai, ya yi haske. Idan ka kalle shi za ka yi tunanin ya yi irin sati 2n nan yana jinya saboda jigatar da ya yi, ko da yake kusan hakan ne yana jinyar damuwarsa aka ƙara masa wata damuwa. Hajiya ce ta ce masa, "Sannu Habiballah, ya jikin naka?" Buɗe lamshashin idonsa ya yi, karaf suka sauka akan Fahima da ita ma tun ɗazu shi take kallo, hawaye na zuba a idonta. Ya karkace ya amsawa Hajiya, ya ɗaga hannunsa ya fito Fahima da take takura a jikin dadinta. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sakin dadinta ta yi a hankali, ta nufi gadon da yake zaune, ta sunkuya a gabansa. A hankali cikin rawar murya ta ce, "Ya jikinka abba na?" Bai iya amsa mata ba, sai ɗauko ta da ya zauna da ita kusa da shi, ya zuba mata ido. Hajiya ce ta juya ta fita, shi ma daɗi ya bi bayanta don zuwa yayi abin da ya fitar da shi tun farko. Haka kawai take jin gabanta yana faɗuwa tare da wani irin tsoron abban nata yana saukar mata. Har yanzu ita yake kallo, mafarkansa biyu da ya yi jiya suna yi masa yawo a ƙwaƙwalwa. Muryarta ya kuma tsinkaya ta ce, "Abba, ya jikin naka?" A kasalance ya buɗe bakinsa ya ce, "Da sauƙi baby, ya gida?" Bata iya cewa da shi komai ba saboda faɗuwar da gabanta yake tsananta. Wani irin tausayin ramar da ya yi daga jiyan zuwa yau ya sake sanya ta kuka. Kanta na ƙasa ya jiyo shashshekar kukanta. Sanya hannunsa ya ɗago kanta, ya sake sanya ɗaya hannun yana share mata hawaye. Alhaji Ali da ke zaune ya miƙe ya fita domin bawa sababbin ma'auratan guri. Ƙara matso da ita jikinsa ya yi. Numfashinsa na bugu a hankali, ya haɗe ta da ƙirjinsa yana bubbuga bayanta da sigar rarrashi tare da sauke ajiyar zuciya. Ita ma ƙara shigewa ta yi jikinsa saboda ba sabon abu ba ne hakan a gurinta. Shaƙuwar da ke tsakanin su ta sanya ba ta sanya shayin komai wajen kwanciya a jikin abbanta ko rungume shi. Amma saɓanin koyaushe, yau wani irin yanayi take jin a jikinta. Shi ma Habiballah wani irin shauƙi yake ji da nutsuwa tana ratsa shi. Hawaye ne suka zubo masa, zuciyarsa ta tafi tunani irin ƙaunar da wannan zuri'ar suke masa, da suka kasa gudunsa da jininsu suka ɗauki ‘yarsu mafi soyuwa a zukatansu, mai tushen kyau, ƙuruciya da uwa uba tarbiyya suka bashi, duk da sun fi kowa sanin matsalar shi. Jin saukar ruwa.
A dokin wuyanta ya sa ta janye jikinta daga nasa, ta ɗago kanta, hawayensa ta fara share masa. Cikin sanyin murya ta ce, "Abba, don Allah ka daina kuka. Jiya kukan nan ya ɗaga min hankali. Ka yi haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Allah da kansa yake faɗa a littafinsa mai tsarki cikin Suratul Shura, aya ta 5 da ta 6 da ta 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa inna ma'al usri yusra. Ta 6, inna ma'al usri yusra. Ta 7, fa iza faragta fansab. Ma'ana, lallai ne tare da tsanani na akwai sauƙi. Saboda haka idan ka ƙara ibada, ka kafi kana roƙon Allah." Cikin kuka ya ƙara ƙanƙame ta, yana jin ninkin ƙaunar yarinyar a zuciyarsa. Yarinya ƙarama ta tuna masa abin da ya shagala da shi. Cikin kuka ya ce mata, "Na gode da tunatarwa gare ni. Wallahi baby, gani nake kamar ba zai wuce ba. Baby, ina tsoron kada ke ma ki mutu." Rufe masa baki ta yi da sauri tana hawaye, ita ma ta ce, "No condition is permanent. Abba, Alhaji ya ce min babu abin da zai same ni sai abin da Allah ya shirya min. Abba, ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare. Duk wanda ka aura dama can Allah ya ce masu ƙwararren kwana ne, kuma babu wanda ya isa ya wuce wa'adinsa. Da ni da kai Abba, duk jiran lokacin mu muke yi. Wallahi zai wuce Abba, ka kaddara ma ya wuce, insha Allahu. Hawayenka ya daina zuba akan wannan." Ɗago da fuskar ta yayi yana mamakin baiwar magana irin ta Fahima. Yarinya ƙarama ta iya zaro zance da zai shiga jikin mutum ya ratsa zuciyarsa. Gaskiya ne maganarta, no condition is permanent. Babu wani abu da zai tabbata sai ikon Allah. Fahima ya kira sunanta a hankali cikin muryar da bata taɓa sani ya mallaki irin ta ba. Ɗago idonta ta yi, karaf ya faɗa cikin nasa. Wani irin sinadari ne narkakke mai narkar da zuciya a cikin ƙwayar idonsa da ya sanya ta jin wani yar a jikinta. Saurin ƙasa ta yi da idonta saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar idonsa ba, ko da ma can ba ta iya daɗewa tana kallon ƙwayar idonsa. Hannunsa ya sanya ya sake ɗago fuskar ta ya ce, "Ki buɗe idonki ki kalle ni a matsayin mijinki Fahima, ba abbanki ba. Faɗa min gaskiya tsakanin da Allah, kada ki cutar da kanki da rayuwarki. Kada ki yi biyayyar da zaki cutar da kanki. Baby, kina so na? Za ki iya rayuwa da ni a yanda nake? Wallahi ni kaina tsoron kaina nake yi." Ɗago kanta ta yi alamar eh, zuba mata ido yana so ya fahimci gaskiyarta amma ya kasa. Sake kiran sunanta ya yi. Ta ɗago, ya lumshe idonsa ya ce, "So nake ki faɗa min da bakinki, shin kin yarda kin karɓi abbanki a matsayin mijinki, Fahima?" Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Sake cewa ya yi, Ina sauraron ki." Cikin ina ina ta ce, Ina son ka Abba, zan rayu da kai da zuciya ɗaya kamar yadda Alhaji ya umarce ni. Zan yi maka biyayya, ina fatan zan zame maka mar'atu saliha kamar yadda Alhaji ya ambata." Cikin wani irin farin ciki Habiballah ya kamo ta, ya sake haɗa ta da jikinsa. Ya lalubo bakinta ya ɗora lips ɗinsa a kai, yana aika mata da wani irin kiss mai saurin fitar da mutum daga hayyacinsa. Tuni Habiballah ya lula wata duniya daban, ya manta da maganar ya, sai ya tsotse mata baki yake yana ƙoƙarin tura hannunsa cikin hijab ɗinta. Aka mai ƙofar aka shigo. Da sauri Alhaji Khalid ya yi baya tare da jan ƙofar ya rufe a hankali saboda ganin yadda aminin nasa ya yi nisa a wata duniya daban. Mamaki ne ya cika Alhaji Khalid ganin yadda yarinya ƙarama 'yar cikinsa ta fitar da aminin nasa daga hayyacinsa. Waya ya zaro daga aljihunsa ya lalubo lambar sarkin nasa kuma amininsa ya kira. Amma har ta yi ringing ta katse, bai ɗaga ba. Koma ya yi inda ya baro Hajiya, ya nemi guri ya zauna. Hajiya ta dube shi ta ce, "A'a, ina Fahima ne? Ta zo mu tafi, ko kuma na bar ta a nan ta yi jinyar mijin nata. Ka ji ni da ƴar ƙaniyar yarinya ka yi?" Murmushi Alhaji Khalid ta yi a ransa ya ce, "Dan ma baki san yadda na je na ishe su ba." Amma a fili sai ya ce, "Oh, ai ban ƙarasa ba, bari na kira shi a waya ya turo ta ku tafi." Kiran waya ya kuma yi, sauran kaɗan ta tsinke ya ɗaga. Cikin rikitacciyar murya, "Hello, ga ta nan fitowa yanzu." Bai jira abin da zai ce ba ya ajiye wayar, ya juya ya tallafa fuskarta da idonta yake a lumshe. Tun ɗazu jikinta har wata rawa yake saboda tsoron da abbanta ya gama bata. "Ki zama farin ciki dan Allah baby, zan yi farin ciki da hakan, kuma ki yi haƙuri da ni a yanda nake, dan Allah please." Yanda yake magana yana ƙara shigewa jikinta. Saurin direwa daga inda take zaune, gaba ɗaya a zabure take saboda kallon ɗan iska take wa abbanta. Ba taɓa zaton shi ma irin su Idi mai kifi ba ne, ashe shi ma ɗan iska ne. Ganin irin kallon da take masa ne sa shi sai ta nutsuwarsa, ya kamo hannunta suka fito har harabar asibitin inda suka hango su Hajiya. Suna ƙarasawa ta zame hannunta cikin nasa ta koma kusa da Hajiya ta raɓe. Shi kuwa da ke namiji ne ko a jikinsa, ya ƙarasa kusa da Kamal ya zauna. Sosai yake jin kunyar aminin nasa wanda yake amsa sunan sarkinsa a yanzu.
Hajiya ce ta miƙe ta ce, "To mu za mu tafi Habiballah. Allah ya ƙara sauƙi. A rage tunani don Allah, kada a sake haifarwa da zuciya matsala." Suna shiga mota ta kwanta lif a jikin Hajiya. Tana ta sauke ajiyar zuciya. Hajiya ce ta lura da canjin yanayinta. Ta shiga tambayarta. Sai da suka je gida sannan ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Hajiya, Abba na ɗan iska ne." Rufa mata baki ta yi, "Subhanallah, me ya miki haka Fahima? Mijinki ne fa." Ba tare da tunanin komai ba ta zayyane mata komai da yi mata. Ta ce, "Ni Allah Hajiya ki masa faɗa, kar ya ƙara, ba na son iskanci." Salati Hajiya dai ta ce, "Ni kam na ga ta kaina ni Fatima. Fahima, wake wace irin shashashen yarinya ce? To banda haukanki menene auren Fahima? Wannan abin da yake miki ba wani abu ba ne daga cikin abubuwan da suke cikin aure. Sumbatar kai wanda Turawa suke kira kiss, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya ce ma'aurata su yawaita yin sa. Zai iya ƙara musu ƙaunar juna da shauƙin kusantar junansu da son kasancewa tare ko da yaushe, sannan za su ke burin kasancewa tare a kowane lokaci. Hakan shine zai sa suke sha'awar junansu har saduwa ta shiga, wanda wannan shine mafarkin yaɗuwar zuri'a. Hakan shine zai sa wata rana kuma ku hayayyafa har ku aurar da naku ƴaƴan. Fahima, ko da wasa kar na ƙara jin kin aibata mijinki da wata kalma ta muzantawa. Hakika duk matar da take yin haka Allah yana fushi da ita. Sai abu na ƙarshe, ko da wasa kada mijinki ya sanya ki abu kice ba za ki ba, musamman lokacin da ya buƙaci kusantar ki. Dan har kika yi haka Allah zai yi fushi da ke, mala'ikun Allah su kwana suna la'antar ki. Ƙaramin misali Fahima, ya kike gani mutum yana lalacewa ya ɗaiɗaice idan iyayensa suka yi fushi da shi har suka la'ance shi? Saboda haka kul na kuma jin wannan kalmar a bakinki. Fahima, ina son koyaushe ki kasance mai gaggawa wajen aikata abin da zai sanya mijinki farin ciki. Kaɗa kai ta yi a sanyaye saboda ba ta son yin jayayya da Hajiya, amma fa ita ta san tabbas abban ta ɗan iska ne. Kalaman na Hajiya suke ta yi mata yawo a ƙwaƙwalwa, musamman guda biyun nan, kusanta, saduwa. To me suke nufi? Iyakar saninta Anti Farida matar Abba Kamal ta ce mata idan mace ta ci tuwo bayan an ɗaura mata aure shine take yin ciki ta haihu. To yanzu ga Hajiya tana maganar wani abu wai shi kusanta da saduwa. Har Hajiya ta miƙe za ta fita ta ce, "Yau Hajiya, na ji kin ce kusanci, kin ce saduwa da sha'awa, to me hakan yake nufi?" Komawa Hajiya ta yi tana kallon Fahima, so take ta mata bayani akan abin da ta tambaye ta, amma ta rasa ta yadda za ta fara. Da ƙyar ta iya cewa, "Kusanta da saduwa abu ɗaya ne Fahima, ba sa wanzuwa sai ta hanyar sha'awa, wanda keɓancewa tsakanin mace da namiji tare da wasanni su ne suke saukar da sha'awa, daga ita kuma sai buƙatar saduwa ta zo. Ba lallai ki fahimta ba yanzu, amma na sani ba da jimawa ba Habiballah zai fahimtar da ki. Tashi maza ki sha maganin ki sau uku ne a rana." Tashi ta yi zuciyarta cike da tunani iri-iri. Bayan ta sha maganinta, ta yi sallah, ta daɗe saman sallaya, sannan ta ɗauki littafin addu'o'inta da Alhaji Bukar ya bata yau da safe ta fara dubawa. Tana karantawa tana jin salama a zuciyarta. Kwanan Habiballah biya asibiti aka sallamo shi ya dawo gidan. Tun daga ranar da suka je dajiya bai bata koma ba. Dalilin da ya sa kenan tun da ya dawo ya baza idanun ganin ta, amma shiru har magariba. Ita ma a nata ɓangaren ta san da dawowar tasa, amma tsoron kada ya kuma yi masa abin da ya yi mata wancan karan ya sa ta ta share bata je gano shi ba. Amma ƙasan zuciyarta cike yake da kewan abban nata. Bayan ta yi sallar magariba ne ta fito falon. Lokacin dadinta da momi suna zaune suna hira da su Hajiya. Fatima ce ta nufo ta riƙo ta ce, "Anti, Abba yana ta neman ki tun ɗazu." Satar kallon Hajiya ta yi, idan daɗi na kanta. So yake ya gano yadda ta ɗauki maganar Fatima, amma sai ya ga ta share ta nufi kicin. Momi ya duba ya ce, "Ki haɗa mata abincin Habiballah, ki bata ta kai masa." Miƙewa momi ta yi ta bi bayan ta zuwa kicin ɗin. Tana tsaye ta haɗa kanta da kicin cabinet ɗin. Ta ji an tafa ta, ta yi saurin waiwayowa. Ajiyar zuciya ta sauke ganin momin ce. Ta basar kawai ta ci gaba da zuba abincin da take. Ita ma momin ruwa ta ɗora a wutan. Ta ce, "Maza ki je ki ci abinci, sai ki zo ki kai abban ki abinci." Ɗagowa ta yi da sauri ta ce, "Momi am." Da uwa ta watsa mata ce, "Ba na son wata magana. Ƙyalama abincin kya ci a can, ki tabbatar ya ci abinci sosai kafin ki taho. Saura kuma ki nuna masa shegen halin naki na gardama. Ya ce ki ki ce ba za ki ba. Wallahi wala kiri ne zai jibge ki, babu ruwana." Koma ta yi ta zauna a sanyaye, sai da momi ta gama haɗa abincin ta juya ta ganta zaune ta ce, "Auki haka zaki je gurin mijin naki ido ko kwalli babu? Wai ke wace irin yarinya ce ne?" Miƙewa ta yi ta fita a sulale ta shiga ɗakin ta. Ta ɗauki hijabi ɗinta ta saka, ta shafa foda, ta ɗan shafa turare kaɗan, sannan ta fito. A falo ta tarar da momi tsaye tana jiranta. Ta buɗe mata ƙofa ta ce, "Ki yi addu'a kafin ki fita." Addu'a ta yi ta fara tafiya a hankali. Daidai ƙofar fat nasa Ta ci karo da shi yana fitowa. Da sauri ya tsaya tare da kama kunnensa ya ce, "Na tuba, a yafe ni dan Allah. Wannan hukunci ya yi tsauri, baby." Murmushi ta yi ta ce, "Kai abba na, waye ce ka yi min laifi?" Zama ya a ƙasan kujera yana kafe ta da ido ya ce, "Idan ba laifi na miki ba, to mene yi miki, baby? Kwana na 2 ban sa ki a ido ba, kuma na dawo ma kika kasa zuwa ki yi min sannu da jiki. Bayan na san kin san sau uku ina tura Fatima tana ce min kina bacci." Ƙasa ta yi da kanta cikin kunya ta ce, "Ka yi haƙuri." Da haka bata kuma cewa komai ba, ta fara buɗe abinci tana dubawa. Muryarsa ta tsinka yana cewa da ita, "Tea za ki haɗa min, bana son shuga da yawa. Ki sa Lipton uku, sannan ki yanka lemon tsami guda biyu, ki matse min a ciki." Kaɗa kai ta yi ta soma yi masa yanda ya ce ɗin. Tana gama ta miƙa masa, ya karɓa yana sha a hankali. Har yanzu idonsa a kanta yake. Ɗagowa ta yi za ta yi masa magana, daga yanda ya kafe ta da idanuwansa. Buɗe baki ta yi tana nuna masa cup ɗin, alamun tea ɗin take so. Dariya ta bashi sosai ya ce, "To rufe bakin ki kada sauro ya faɗa." Ita ma dariya ta yi ta ce, "Allah abba, yunwa nake ji, tun safe ban ci abinci ba." Saurin ajiye cup ɗin yayi ya ce, "Akan me? Kin sai ne ban yarda da zama da yunwa ba ko?" Yanda ya yi kicin kicin lokaci ɗaya ne ya sa ta saurin ƙasa da idonta tana watsa da 'yan yatsun ƙafarta. Plate ya ja ya fara zuba mata tuwon miyan shuwaka. Sai da ya gama zuba ya ce mata, "Matso in baki kici." Kallon tuwon ta yi kamar ta ga kashi ta ce, "Tabɗi, wallahi ba zan ci tuwo ba. Haka kawai na je na samu ciki na shiga uku, ni ma na mutu a banza." Wata irin dariya kece da ita. Ta zuba masa ido tana kallon sa, ba ta taɓa ganin sa yana dariya kamar. Sai da yayi mai isarsa sannan ya tsagaita ce, "Wa ya ce miki idan an ci tuwo ciki ake?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Anti Fatima na matar Abba Kamal, lokacin da tana da cikin Sadiq ɗinta da na tambaye ta take faɗa min." Murmushi ya kuma yi a ransa ya ce, "Aiki ya samu ni." Wato ita bata san ma me auren yake nufi ba, me ake yi a cikin sa har a samu ciki, duk bata sani ba. Kwafa ya sake jan wani plate ɗin ya zuba mata white rice da and beans, ya zuba mata vegetable soup ɗin ya ce, "To ga shinkafa, maza ki ci, ni bari na ji tuwon tunda ni ina son ciki na haihu." Tana cin abincin kamar bata so ta ci. Bata ci wani na kirki ba, ta ture. Bai yi ƙoƙarin takura mata ba saboda ya san halinta. Miƙewa ya ce, "Tashi mu je ki gyara min ɗaki na." Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin, shi ma ya biyo bayanta, ya mayar da ƙofa, ya cire doguwar rigar jikinsa, ya nufi bathroom ɗin, ya sakar wa kansa ruwa. Bai jima ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, yana tsana ruwa da wani a hannunsa. Rintsa idonta ta yi ta ce, "Wayyo Allah na Abba, dan Allah ka sa rigarka, ni ba na son wannan, ai iskanci ne." Kafe ta yi da idonsa yana murmushin takaici, wai iskanci ne, to me yayi na iskanci? Matsawa ya gaban gadon inda take zaune, ya kamo ta ya haɗa ta da ƙirji ya ce, "Ni ne ɗan iska ko baby?" Shiru dai bata ce komai ba, ya sunkuyo da kansa daidai fuskarta, ya ɗora bakinsa saman nata. Gitiniyar kwacewa take amma ta kasa. Kwantar da ita yi saman gadon, ya ci gaba da tsotsar bakinta. Sai da ya sha iyakar shansa ya janye bakinsa, yana fusko numfashi ya ce, "Wannan ma iskanci ne?" Saurin gyaɗa masa kai ta yi. Ya janye hijabi ɗin jikinta, ya fara ƙoƙarin zuge mata zip ɗin rigarta. Da yake na gaba ne, ta riƙe hannunsa ta fashe da kuka, ta ce, "Dan Allah Abba ka bari, na roƙe ka please, in iskanci ne fa." Su Kulu mai ƙosai da suka yi da Idi mai kifi sai da aka yi musu bulala. Shafa 'yan ƙananun breast ɗinta yake da suka yi cikin 'yar ƙaramar brassiere, yana fusgo numfashi sosai suka ɗauki hankalinsa. Ɗora bakinsa ya a saman su, ya kama nips ɗinta yana tsotsa a nitse. Daga gani ka san shi ɗin sababbe ne, saɓanin Fahima da ta ƙanƙame shi ta ƙwallara ƙara tana ture shi tana cewa, "Abba ka bari, bana so, bana so, iskanci ne, na shiga uku na, wayyo daddy na, wayyo Allah." Saurin sake mata breast ɗin nata yayi yana muzurai tare da shafa sumarsa. Wani bala'in haushin kansa yake ji, yana tambayar kansa ya ma aka yake neman yi mata aika-aika. Wata muguwar kunyar yarinya yake ji. Blanket ya ja ya rufe jikinsa saboda yanayin sanyin da ake ciki. Ya sake janyo ta jikinsa ya rungume ta, yana sauke ajiyar zuciya. Wani mugun feeling yake ji, amma ba zai iya neman Fahima ba, zai iya illata ta. Bayan haka ma mai zai ce da iyayenta? Gari ya waye suka ga yayi wa 'yarsa aika-aika. Ji yayi tana zamewa har ta sauka daga jikin shi, ta ɗauki rigarta ta saka, ta juya za ta fita, ya riƙo hannunta ya tsere gida tare da kafe ta da idanuwansa. Sunkuyawa ta yi ta ƙara sautin kukanta. Da ƙyar ya taso ya sauko ƙasa ya zauna a kusa da ita, yana fusko kalamai da ƙyar ya ce, "Ki yi haƙuri baby, wallahi ni ba ɗan iska ba ne, ke matata ce halak malak, duk abin da zan yi da ke babu mai hukunta ni saboda babu haramun a ciki. Asali ma lada zaki samu, ni ma na samu, amma tunda ba kya so na ƙyale ki, ba zan ƙara ba." Duk yanda yake lallashin ta, ta ƙi yin shiru. Miƙewa ya riƙo hannunta saboda ba zai iya jure jin kukan nata ba. Ya sanya mata hijabi ɗinta, ya da tare bakin falon sa Hajiya. Ya buɗe mata, ta sanya kai za ta shiga, ya riƙo hannunta ta tsaya, ya zagayo gabanta ya ɗago kanta ya ce, "Baki yi min abin da kika sabar min ba tun kafin ki zama matata. Idan za ki kwanta kina yin kiss ɗina.
Ki ce Abba good night. To yau mai hana samun haka? Ƙasa ta yi da kanta tana share ƙwalla ta ce, "To bayan kai ma ka zama irin su Idi mai kifi." Rufe mata baki yayi yana yi mata wani irin kallo da ta kasa fassara me yake nufi. Sakin hannunta ya juya ya fice, ta bayansa da kallo. Sai ta ga ya shige part ɗin nasa, sannan ta kulle ƙofar ta shiga ɗaki. Ta cire kayan jikinta ta sa na bacci, ta ɗauro alwala ta kwanta, tana matsa breast ɗinta tana tsaki ta ce, "Aikin banza, ashe ma abban ɗan wan ne duk ya cije min ɗan nonon nawa a wofi." Hajiya tana ji ta ƙi mata magana har ta gama mitar ta ta yi bacci. Washe gari bata tashi da wuri ba. Tunda ta yi sallah asuba ta sha rubutu ta koma ta kwanta. Bata tashi ba sai 10 saura. Shi ma momin ce ta tashe ta tace, "Wai ke wace irin yarinya ce Fahima? Tun ɗazu ki tashi kin ƙi, to ki tashi za mu yi breakfast." Miƙewa ta yi, tana miƙewa ta nufi toilet ta yi wanka. Ta shafa mai da foda, ta zura doguwar riga, ta gyara gashinta, ko ɗan kwali ba ta ɗora ba. Ta fito ta nufi dining ɗin. Suna zaune dukkansu har da Habiballah. Tana fitowa ya kafe ta da ido. Kawar da kanta ta yi ta tsugunna ta yi jima'in gaisuwar ta ce, "Na kwanan ku?" Kowa ya amsa ban da shi da ya kawar da kansa daga kanta. Ya ci gaba da danne ɗin wayarsa. Yar ta ƙarasa kusa da shi ta zauna, ta yi fuska ita a dole yi mata laifi. Murmushi ya yi, ajiye waya, ya ɗauki cup ya haɗa mata tea kamar yadda ya saba, ya kai mata bakinta ya ce, "A yi haƙuri, na tuba, don Allah kada ki bari su Alhaji su ga tsakaninmu." Kawar da kanta ta yi tana murguɗa masa baki. Ba shi ba, hatta momi da bata yi mata wasa ba sai da ta yi dariya. Ya kalle sai ce, "Kada wanda ya shiga faɗan mata da miji." Miƙewa Daddy yana dariya ce, "Ka ba da himmar rarrashi a dama ka saba." Murmushi ya yi riƙo hannunta ya ce, "Wallahi idan baki ci abincin nan ba, ke ma kin san sirrin." Karɓa ta yi ta fara sha. Kowa ya fashe daga gurin, ya rage daga Alhaji Bukar sai Alhaji Ali. Ita ma miƙewa ta yi za ta tafi. Alhaji Bukar ya kira ta. Ta dawo ta zauna cikin tausayawa ya ce, "Ki shirya kayanki. An jima za ku wuce Kano, za ki tafi gidan mijinki, saboda haka ya rage naki ki yi biyayya gare shi, ki samu rabauta, ko kuma ki wasarere da haƙoƙinsa ki haɗu da azabar Ubangiji. Fahima, na san ki da tsiwa da rashin haƙuri, to dole ki cire tsiwan nan ta ki ajiye ta a Maiduguri. Sannan kina fita bodan Maiduguri ki ɗauki haƙuri ki sanya a ranki. Saboda kacokar rayuwar aure haƙuri ce, duk da na san baki da matsala. Habiballah tun zamanin yana matsayin uba a gare ki shine yake share miki kowane irin hawaye, balle yanzu da matsayinki ya nuna yana nan a matsayin ubanki kuma yanzu mijinki ne. Abubuwa da yawa za su sauya, zai yi mu'amala ta uba da ɗa da yake, sannan zai yi mu'amala ta miji da mata da ke. Idan zan samu ne, na fi son ku rinƙa kallon kanku a matsayin miji da mata, ku ajiye matsayin ya da uba a gefe, saboda kun shiga fannin da hakan zai iya haifar muku da naƙasu cikin zamantakewar ku." Nasiha sosai mai ratsa zuciya Alhaji Bukar ya musu. Tun da ya fara Fahima take aikin kuka har ya gama ya bata izinin tafiya. Ta miƙe ta shiga ɗakin. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shirin na gaba.
White Blood Media gaishe da ku, tashar zamani ta YouTube.